Alaikum. Wato akwai wanda suka turo suna tambaya wai me ya na gani a maganan da shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai shigo da ƙasar Turkey wajen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. To, wannan ba sabon abu bane. A shigo da Turkey cikin harkokin tsaro na Najeriya ba sabon abu bane. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Turkey, ba yanzu bane, wanda yake asali ma Najeriya ita ce ƙasar da ta fi siyan a Afirka. Najeriya ita ce ƙasar ta fi siyan kayan Turkey. Duk Afirka ba mai siyan kayan Turkey, wato military equipment na Turkey, irin Najeriya. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Turkey, wanda ke shigo ba wai zancen abinda shi shugaban ƙasa ya ce a lokacin da wasu suka ziyarce su, wasu clerics suka ziyarce shi, inda ce yana tuntuɓan ƙasashe daban-daban kuma yana engaging ƙasashe daban-daban don su shigo a taimaka, ba wai iya ƙasa ɗaya ba, wajen taimakawa da yaƙin ta'addanci a Najeriya, matsalar tsaro na Najeriya, inda ya ambaci Turkey, ya ambaci China, ya ambaci sauran ƙasashe, ya ambaci Amerika. Ya ce ba wai ƙasa ɗaya za a dogaro da ita ba, wannan ta kawo nata irin gudunmawa, wannan ta kawo nata irin gudunmawa, ta kawo. Abin da yake cewa kenan, wanda ke kuma alaƙar Najeriya da Turkey ba yanzu ba ne, way back ya ko sai an daɗe ana wannan alaƙa, wanda ke yawancin kayan bindigogi da suwaye duk na Turkey ne Najeriya take siya. Akwai atisaye da ake da sojojin ruwan Turkey da sojojin ruwan Najeriya. Akwai attack helicopter, yawancin attack helicopter na Najeriya daga Turkey ne. Kai, bari ma ku ji, a air defense da Najeriya take takama da shi yanzu haka, air defense, Aselsan air defense na Turkey ne. A je a finding out, ku bincike ku gani. Aselsan air defense shi da air defense, wato garkuwar sararin samaniyar Najeriya wanda take takama da shi na yanzu na zamani, daga Turkey ce, sunanta Aselsan. Da Najeriya tana da Roland 2, wanda daga France ne, wanda ke short range missile ne, yan ƙanana ne, ba sa tafiya da nisa. Akwai irin su Shilka, shi ma tsohon anti-aircraft ne na Rasha. Sannan wanda ke ba daɗe ba aka zo da Aselsan daga Turkey. So an daɗe an tare, an zo an ɗan samu matsala ne a Najeriya da Turkey, alaƙa ya ɗan tsamari saboda an fara ganin wasu kayan yaƙi suna shigowa ba tare da izini ba daga ƙasar Turkey. A lokacin da aka samu matsala sosai da Najeriya da Turkey shine in 2017, inda wani gidan talabijin na Egypt ya fito yaɗa labarin cewa Turkiyya tana shigo da kayan yaƙi ana bayan ta'adda, wanda ke labarin kwanan nan ya fito, amma a lokacin an yi bincike aka ga duk shaci ne. Ko akwai abin da ake cewa conspiracy theory. Ina yawan gaya muku, yawan mutane suna amfani da conspiracy, ni ko ban cika amfani da conspiracy theory ba. Abin da ba a tabbatar da shi ba, ba na amfani da shi, sai abin da aka tabbatar da shi. Idan conspiracy theory ne, zan gaya muku conspiracy theory, kuma ni ba na rely akan conspiracy theory. So wannan abu da ya faru ke har Hezbollah an taɓa kama a nan Gaya Road a Kano, kun tuna a 2013 aka kama wani a wani gida wanda ke Hassan Tahir Fadala, wani ɗan Lebanese, wanda a gidansa aka kama kayan yaƙi da su short range missile da su anti-aircraft da su RPG da su bomb da su grenade da su grenade launcher, aka kama a Kano a Gaya Road. Duk kun tuna da aka ce na Hezbollah ne, wanda yake shi ma aka zo dai daga ƙarshe aka je aka kama wani Mustapha Fawaz, da yake shi Tahir Hassan Tahir Fadalla din baya a ƙasa, amma a gidansa ne a rami a bango ga bindig aka kama. Amma da ƙarshe dai aka zo aka verifying cewa a kayan abu ne wanda target ɗin ba Najeriya ba, target ɗin Israel da sauransu ne. So duk irin wannan akwai su, akwai irin wannan zargi kala kala. America ana zargin ta, China ana zargin ta, Turkey ana zargi. To da shi yasa ai nake cewa in dai za a bi wannan ne, to ba za ku yi amfani da wata ƙasa ba. Kawai abin da za ku bi shine ku kar ku kalli wannan ƙasar, ku kalli mai wani taimako za ta kawo. Shine ma ne muku magana akan abin da ya faru a Sokoto, abin da ya faru a nan Tangaza, wanda ke da ƙarshe kun gani an tafi da drone an ɗauki wuraren da aka kai attack ɗin. Na ga wani ma ɗan jarida na wani TikTok, na ga ya je wannan Tangaza ɗin ya hira da mutane, ana tabbata. Na ga muku za a yi mop up operation. Wannan attack da aka yi Tangaza ɗin, sai an je kuma wanda ke ba wannan attack kaɗai zai gama da wannan Lakurawan ba, zai dai weakening ɗinsu, ai na faɗa. Sannan za a tafi sojoji kuma ƙara wanda ke an yi engagement ɗin wannan ya tafi Tangaza, kun ji yayi bayani daga wurin. So this is what is happening, wanda ke wannan ba sabon labari bane wai dan Turkey za ta zo. A kar ku manta akwai alaƙa mai ƙarfi da Turkey da ita America ɗin ma. Ita Turkey yar America ce, wanda ke asali akwai nuclear bomb na America guda 20 a ƙasar Turkey. Garkuwan sararin sama na Turkey kala biyu ne: akwai S-400 na Rasha, akwai Patriot THAAD battery system na America a Turkey. So wannan akwai alaka na waɗannan ƙasashe. So ya kamata mu riƙa fahimtar siyasar duniya, kada mu ga ce a'a, na ji an ce akwai wani malami ya ce da ma an engaging din Turkey. To amma kun ji wannan tarihin da na baku kuma akan matsalar ma da aka samu da Turkey, wanda ake tunanin ma sun ana shigo da illegal, duk da alaka da ke. To kwanan ne aka dan dawo da alakar, amma ai alakar ta daɗe tsakanin Najeriya da Turkey. So kuma ana training, suna zuwa su yi training yan Najeriya, yan Najeriya suna zuwa Turkey a train. Ba yanzu ba ne, a 2021 ma akwai wani deal da aka yi tsakanin DICON, wato defense industry na Najeriya, da defense industry na Turkey a 2021. So ai ba yanzu ba ne, ai ba wani abu. Wannan abin da ake so shine abubuwa suna faruwa a ƙasar nan, za mu yi amfani da dukkan wata dama. An ce wadda ruwa ya ci shi ko ka ba shi abin da na takobi zai ka. The bottom line is a maganin abin za a shi sai ci faɗi sai surutu. An wani bom ya tashi a Kebbi, ana haya, amma aka ce cylinder ne, amma an fara shaci faɗi. Wani bom ya tashi a Maiduguri, an kama wani yaro, kuma kuna jin ana linking wani da wani, wani wani kaza. Kuma matsalolin na nan cikin gindinmu har yanzu mun kasa fahimta, muna wani kallo Turawa waye kaza, bayan da an duk linkage within a gindinmu yake. So wani bom ya tashi a Zamfara, ana linking din shi ta ina bandit suka samu bom, ta ina bandit suka samu bom. You are saying this, wanda ke na ga muku akwai alaka tsakanin bandit da terrorist, alaka mai ƙarfi. Na ga muku, na baku example din alaka Dogo Gide da su Sadiku, wanda ke suna trading, suna sharing intelligence, suna sharing bayanan sirri, suna musayan kayan yaƙi. Bomb kuma ya zama sai ya fitar za su samu bomb da ya zama very common and the rest. So wannan, this is what is happening, wanda yake ya kamata mu riƙa fahimta ita siyasar duniya, mu fahimci yadda abubuwa suke, mu riƙa kuma kada akwai conspiracy theory da yawa, wato shaci faɗi da yawa, wanda yake in ka gaskanta su to za ka iya samun matsala. Ka amfani da zahiri, abin da aka tabbatar da shi. So wannan ba wani abu ne abin da shi president ya ce za mu yi amfani da ƙasashe daban-daban, duk wanda yake da abin da zai bayar ya zo bayar a taimakawa Najeriya wajen daƙile ta'addanci, wanda ke Najeriya da Turkey mun daɗe tare. Najeriya ta tafi kowace ƙasa siyan kayan Turkey a Afirka. Najeriya tafi kowace ƙasa, wannan haka ne. So wannan ba abu ba ne wanda ke sabon abu ba ne. To amma kuma abin da ita Turkey za ta zo is welcome, kamar da nake ga muku, idan Turkey ce, idan Rasha ce, idan China ce, idan America ce, idan kuma wa, in dai za a yi maganin wannan inda gaske muke. Saboda za ka ji wasu na cewa a zo a sulhunta a waɗannan mutanen, mutumin da zai ƙona ka a mota, ya sa ka ya ƙona ka da rai kurmas, ka ce a bashi dama, ko kuma ka ce mutumin ka ne, ko ka ce ɗan uwan zai ƙona ka da ranka. Yaro a cillo yaro waje a mai da shi cikin mota a ƙona, ko a ɗauko jariri a tsoma a ruwan zafi a terrible. A ce waɗannan mutane ne da za so an kuma shi ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, whether bandit or terrorist, kuma zai ma kowa, har na jininsa ma zai iya mawa inda ta'addanci ne, har ubansa sai ya kashe. So wannan abin da ya kamata mu fahimta kenan. A ga mutane suna ta faɗin abubuwa wanda yake ya kamata dai a zo a san cewa fa lokaci yayi da duk za a ba da duk wata dama don a daƙile in dai da gaske ake. Akwai babban malami Sheikh Murtala Asada ya fito yana abun nan, wasu ma suna cewa maƙaryaci, wasu ma suna cewa gwanda Turji da shi. Subhanallah.